Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Kashi na 125 wanda marubuciya Ummu Didat ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Kundin Hausa Novels TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kokawa sosai suka tadda suna yi duk yayi yanki ya Amin. Lallai wannan mutumin da ƙarfin hali yake sosai. Ni kuwa sai kuka nake na dunkule a saman gado duk na yayyaye bargon da zanin gadon na lulluɓe jikina da shi. Afka mishi suka yi sosai da sosai abinka da sarkin yawa tuni suka kai shi ƙasa amma har yanzu ƙoƙari yake ya ƙwabce ya iso gare ni. Da sauri Umma da Alhaji Mustapha suka yi waje. Dama Umma na sashin shi, ita ma mom haka, ita ma da Afnan, ita da Afnan kowa hankalin shi a tashi matsalar da suka ga 'yan sanda rirriƙe da bindigogi a cikin gidan, wasu kuma sun shige sashen namu. Ko da ya ga bindiga dole ya saranda tuni aka nannaushe shi gami da buga mishi ankwa. Afnan har ta fara kuka, haka ma sauran ma'aikatan gidan sun yi waje. Hankalin kowa ya yi matuƙar tashi matsalan na Umma, musamman Umma. Addu'a take kadda a ce wani abu ne ya faru da ‘yar tata. Ikon Allah Suwan dai na ganin tashin hankali iri-iri. Sai da suka taso shi zuwa waje ne sannan kowa ya gane me ke faruwa cikin tashin hankali kowa yake kallon su. Musamman Alhaji Mustapha da bai kai ga ma fahimtar me ke faruwa ba. 'Yan sanda a gidan shi, wane ne wanda aka kama sun fiddo shi daga sashen yaran nashi. Ɗan naɗe jallabiyar shi ya yi cikin son ƙarin bayani ya matsa kusa da su. Lafiya kuwa cikin daren nan me ke faruwa? Maganar shi ce ta makale ganin Mudi da Iro sun kamo ya Aminu ranga-ranga. Gani biye da su na rusa kuka, faɗi nake ya kashe shi daɗi ya kashe shi. Ai da gudu suka zabura inda muke. Mom ce ta rirriƙe shi cikin tashin hankali take faɗin son me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un son buɗe idanunka me ya faru ne? Ta jefo min tambaya cikin tsananin tashin hankali. Da gudu ni ma na faɗa jikinta ina mai cewa momi ni ma ban sani ba. Me ya faru ba? Ban san waye shi ba sashen mu ya shigo momi. Da ana Alhaji Mustapha ya yi ma 'yan sandan alamu da su wuce da wannan mutumin sannan ya tallafi ya Amin yana mai cewa Mudi ya fidda mota. Dishi dishi yake gani kuka ya hango ta tana yi sosai hannu ya miƙa mata alamun ta zo gare shi. Ba musu kuwa ta ko cikin sauri tana mai damƙar shi duk jinin da ke jikin shi haka ta rungume shi tana mamance da su Umma da suke wajen gashi cikin jini. Ya Amin ka tashi kada ka mutu don Allah jini a jikinka. Ya Amin dubi yanda ya yi maka fa. Na furta cikin ƙaraji da kuka. Umma ce ta matso tana mai zare ni a jikin shi daidai lokacin da ake cusa shi cikin motar. Mom na sai da ta so shiga, Dad ya hana ta. Daga shi sai Mudi da Iro suka nufa asibitin da shi yayin da har 'yan sanda sun fice da ɗan ta'addan. Kuka nake sosai na ki komawa sashen. Don haka ne ma mom ta ce Umma ta wuce da ni ta lallashe ni. Afnan ma bin mu ta yi kusan haka muka kwana a ranar. Ba wanda ya rintsa ni kuka kawai nake duk yanda Umma da Afnan suka so su lallashe ni kasawa na yi. Na tsorata da na ga ya Amin cikin wannan halin. Ina jin ɗan ciki na yana dunƙulewa gami da warwarewa lokaci guda. Ruwa kawai Umma ke ɗarka min tare da tofi da taimun a ciki ko zuciyata za ta dangana. Tun da safe sai ga Dad cewa ya yi mu fito a kai mu asibitin. Sallah kawai na yi ko ruwan ti da Umma ta haɗa min na kasa kurɓa. Matsa min ta yi wai saboda abin da yake cikina amma na kasa sauraron ta ita kanta mamaki take yi. Sanda ɗiyar ta ke yi wa mijin nata yana da yawa ba kaɗan ba. Haka aka kwashe mu sai asibiti. Jikin ya Amin ɗin da sauƙi sai dai yana bacci inda duk aka nannaɗe yankan da bandeji. Ya wahala sosai duk dan ya kare ni dan ya kuɓutar da ni ne kuka kawai nake. Mun Muna hango shi ta cikin gilas, idanuna duk sun kumbura sun yi ja, sai raɗaɗi suke yi mani. Mom na lallashi na take yi ganin jikin da sauƙi. Tun cikin dare Abi ya ce zai taho, da yake su can safiya ce. Haka ma Anty Fina, amma sai mom ta nata a cewar ta ya za ta yi da karatun yaran don mijinta yana kau da kai, kuma sai ta dinga tafiye-tafiye kullum tana hanya. Kusan zan iya cewa sallah kawai ke motsa ni daga cikin gilas ɗin, ƙafafuna kuwa har sun kumbura saboda tsayawa. Ko da ya farka ni ce ta farkon da ya fara miƙo ma hannu, ba na ni shiga ba saboda ya samu ƙwarin jiki sosai. Ko da na shiga kukan dai nake yi, shi ke share min hawaye yana girgiza min kai. Ya wani fayo da shi ya sha duka, duk fuskar ta yi kwaba-kwaba, wanda ko ga alama ba wanda zai yi tunanin akwai wani maluki da ya isa yi wa Yaya Amin haka, ganin ko shi ɗin wane ne. Har abinci an samu ya ci, ni ce na bashi inda yake kau da kai, sai na saka loma ɗaya a baki sannan shi ma ya amsa. Da haka ya yi min wayo na ci sosai, shi ma ya ci sosai ɗin. Bayan ganin jikin ya samu sauƙi ne aka ba mu sallama da zummar cewa zai dinga zuwa ana duba ɗinkin yankan da aka yi mishi a damtsen hannu, gefen cikin shi da bayan shi, sai wajen cinyar shi da kusan ƙirjin shi. Har lokacin ban daina kuka ba, sama-sama gani nake yi, ni ce silar komai, anya ba zan fita a rayuwar Yaya Amin ba ko da za ta daidaita. Haka kuwa muka dawo gida, amma tsoron sashen namu ya kama ni sosai, sai da aka yi taimun faɗa har da Hajiya Zainab, wai wane ne zai yi jinyar mijin nawa? Haka na koma, amma da Afnan muke yini, da yake baya da kan jiki, sai ga shi cikin kwana 2 ya soma warwarewa sosai, har fita yake ƙofar gida shi da Bilal da kullum yana hanyar zuwa gidan namu. Alhaji Mustapha da kanshi ya handling case ɗin mutumin wanda dai Mari ta turo ne da taimakon Hajiya Laila. Bayi wata wata ba ka tura ƙerar shi zuwa gidan maza. Ita kanta Hajiya Laila ɗin da Alhaji Yaro sun ja ma kansu azaba da hukuma kawai ake gana musu. Ashiya suna gidan gyara halin ma halin nasu bai canja ba. Mari ma haka ihu take sosai tana faɗin ya Amin, ba wanda ya kula ta, gani ake kamar ta zare ita kanta sai da aka mata da haka maka ta da gidan yarin. Mama Talatu aka ce aka saki tare da cin tatar kuɗi masu yawan gaske ko kuma ɗauri na talala a wani mugun ƙauyen da ba wuta ba ruwa ba hanya ga mugun talauci. Idan ka ganta sai ta baka tausayi, gashi tana ji tana gani aka iza ƙeyar ɗiyar tata wanda a yanzu mugun haushinta take ji, gani take hada silarta ta komai nata ya taɓarɓare da wuri ba tare da sun cimma manufarsu ba duk shekarun da suka ɗauka suna aikata mugun abu. Shiri suke yi gadan-gadan gaba ɗaya musamman ta hidima da ta matso sosai. Shi sa Salim ma so ya yi a baje gidan a canza tsari, abban shi ne ya hana. Inda ita dai Ammi sai dai ta dinga mashi dariya wannan aure yanda yake ɗaukin shi gani take kamar bai taɓa aure ba, ko da yake wannan ne ya saka ran dacewa. Duk da haka dai sai da aka sake fentin gidan sosai da yake babban falo ne sai kuma wasu falukan ciki gami da manyan ɗakuna guda biyu sai kicin a ciki da toilet. Don haka sashen amarya fa an gyara shi gami da zuba flowers a wall ɗin jere. Jiran kayan amarya kawai yake jira. Lefe na ji da gani suka haɗa tare da taimakon Ami da Asiya. Lallai suna ɗokin auren nan gashi duka yanzu bai fi sati 4 ba a fara hidima gadan-gadan. Ammi ce ta tura mai gyaran jiki wadda ta ma Suhan a cewarta ai Afnan ɗin ba surukar ta bace, ɗiyar ta ce. Ba ji ba gani aka fara gyaran Afnan, tuni ta ɗau sheki abinka ga amarya da yake nima nan ina ɗan bata wasu taimako musamman da hankalina ya ɗan kwanta ganin ya Amin ya warware sosai. Hidimar biki ake sosai, siyayya ba kama hannun yaro. Tun ana saura sati 2 su Umma suka je suka yi jeransu na ɗan ubansu, musamman da take ‘yar gatan yayanta, komai take so sai ya siya mata.
Akai-akai Nihal da Saudat na zuwa, sai dai harara ce kawai tsakanina da Saudat. Abin da ma ya bani mamaki, wai uban haske da na ga tayi, wato bayan hasken ma har da shafe-shafe ta fara ko. Mom kuma ta kasa ce mata komai har yanzu, ɗabi'ar son yaran nata da rashin tsawata musu na cikin ranta. Ko da yake haka dama rayuwar wasu masu kuɗin ta gada. Nihal da yaron cikinta, ni kuma nawa ya yi wani uban tsini sosai, da ƙyar nake cire ƙafa. Duk inda na yi sai an je ni, sai an bi ni da kallo, kowa mamakin cikin yake yi, shi kan shi ya Amin kullum tausaya min yake yi. Yanzu ban da matsala da kowa, masha Allah. Mom ta zama min kamar wata allon baya a cikin gidan. Ko ni wani abu nake so, kafin ma in ma yaya Abin magana ita ta yi mashi. Kuma ba na samun wata matsala, sai dai ina da burin da Afnan ta yi aure zan ce mishi ya taimaka mu canja gida. Ina ɗan jin kunyar mom har yanzu. Ni ma ba bar ni a baya ba, duk abin da na san Afnan za ta nema na siya mata. Sasalim ni yake kira ya ji ko Afnan ɗin tana da wata buƙata, shi ba ta faɗa mishi. Ai ko zagewa nake in faɗa mishi, musamman ma yanzu da muka kasance 'yan uwa. Anty Fina ta iso, dama Abi tun ciwon yaya Amin ya duro haka tarkato 'yan kayan shi, yana mai cewa ya dawo kenan, wai shi ma aure yake so. Dariya muka dinga mishi, lalle ma Abi duka nawa yake balle ya ce aure yake so. Ko ya Amin da ya ji zancen nashi sai da ya dariya wa shirman Abi ɗin. Yana mai faɗin, yaro ka gama shirman naka, ana gama biki za ka tattara ka koma. Ni ma an gyara ni, duk da kun san mai ciki sai a hankali. Ciki na ya shiga wata na 8, ba komai na saka sai dai kawai ɗan sutura. Baya min kyau sosai sai dai doguwar riga, shi yasa ko kayan biki da na ɗinka duk dogayen riguna ne. An fara hidima sosai, hatta da su Mama Fulani nan suka taho gidanmu ga 'yan kankiya, hidima fa tana kyau sosai. Mom duk ta canja kamar ba ita ba, duk da hidimar bikin ta bar mu Umma da Hajiya Zainab sai dai kallo. Ita amma duk da haka ba wata matsala da ke faruwa, ƙawaye ma duk sun mana kara. Hakanan Afnan ɗin ita ma, ni ce yayar amarya, duk inda nake amarya na nan. Ranar Juma'a ɗimbin mutane suka shaida ɗaurin auren Afnan ɗin da Sasalim a gidan Alhaji Auwalu. Nan fa aka sake ɓarkewa da hidima, amarya sai gobe ne za a kai ta, don haka aka sha shagali hankali kwance. Hada su kamu aka yi da arecen nan cikin gidan namu. Butso-butso kaga ya Amin ya leƙo kirana, har kaka Zuwaira na mashi tsiyar wai baya tausayi na, da na zauna zai zo sake kirana, idan abin ne ya je ya yi da kanshi mana. Dariya yake yi yana mai cewa, ke dai tsohuwa ladar aure da kika samu. Ladan aure ne kawai da kika samu. Ba kya so ta samu ta zo mu je, kin ji sweetie na. Rangwashi take kai mishi a kai, kowa na mamakin sauyawar yaya Amin a yanzu. Yana sakewa da kowa a yi wasa da dariya, duk da yanayin nashi ne a haka, shi gani yake yana iya ƙoƙarin shi. Washe gari aka yi shirin kai amarya, yaya Amin ya suwana ni sai da mom ta mishi jan ido, ita kanta Umma wai cewa ta yi me za ta je ta yi cikin wannan cikin salon ta haife mana shi a can. Mom ce ta ce ba komai, in dai ta haihu lafiya ai arziki ne, can ma ai gida ne. Haka muka tarkata da yake cikin motar ya Amin sabuwa, haka aka saka amarya, ni ma haka na shiga gidan gaba da Umma da Hajiya Zainab da Gwaggo Aisha da Gwaggo Fatima na baya. Da yake sabuwar mota ce ya siya mai girma sosai da kyau saboda hidimar family irin haka. Sauran motocin da dangin ango da suka kasance dangina, haka aka ɗauki hanya zarya fa tsakanin Abuja da Adamawa, ai tara familin namu. Yanzu duk an zama ɗaya. Ita kuwa mom gida ta zauna tarar sauran baƙi da wanda ba su samu zuwa kai amarya ba. Gidan Afnan ya yi matuƙar kyau, zulumi na ɗaya ma'u. Ba na son Afnan ta shiga wani hali, tana da zuciyar zinare, mace ce mai kawaici, son mutane, ga kirki. Addu'o'i sosai wanda na koya a wajen ummata na bata kafin ta shiga gidan ta karanta, mun ga gata kuwa sai nan da nan ake yi da mu abinka da dangin sarauta.
Nan da muka tadda gida cike da hamshakai da manyan mata ƙawayen Ami sauran 'yan uwa. Umma fa Gimbiya tarba ta musamman aka yi mata, duk inda aka wuce nuna ni ake yi gadiyar Gimbiya hasken masarauta. Na aka shiga magana caca wasu ma ni da zuciyar Yarimu ɗauke da ci gaban. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.